Abban Sojoji, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 15. A littafin ne gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda an zo daidai wurin. Ina fata kowa zai kasa kunnuwansa ya saurara mu da aka yi a gabanmu, a cewar Anti Azima. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bismillah. Asalin familin ɗinmu Hausa Fulani ne, mahaifinmu Bahaushe ne haifaffen garin Zaria, mahaifiyarmu kuwa Bafulatana ce 'yar jihar Yobe, garin Damaturu. Haɗuwarsu ta farko a barikin sojoji na Kaduna State, Allah ya haɗa jininsu har ta kai su ga yin aure. Mu uku ne a wurin iyayenmu. Babban cikinmu kuma shine Husaini, wato Abban Sojoji. Tagwaye ne su, Allah ya yi wa Hassan ɗin rasuwa tun kafin su mallaki hankalinsu. Akwai tazarar shekaru a tsakankaninmu sosai da shi. Shi ne na farko, sai kuma ma ni Azima, daga ni kuma sai ƙaninmu gaba ɗaya, wanda shi ne autanmu, mun girme shi sosai, wato Abu Sufyan, wanda yanzu yake zaune a ƙasar Turkey. Tun yana shekaru 20 a duniya, wan mahaifinmu ya bashi auren 'yarsa Maryam. Yarinya ce mai ilimin addini sosai, ga hankali da natsuwa, mace ce mai sauƙin kai, bata ɗauki duniya da zafi ba. Ita ce matarsa ta farko. Sun sha soyayya sosai kamar ma Laila da Majnun, domin dai mu kanmu ma shaida ne akan hakan. Duk in yana gari ta shiga tarairayarsa kenan, ba inda ba za ta ba shi kulawa ba. Idan aka tura shi aiki kuwa nesa, ba ƙaramin shiga damuwa sake yi ba. Duk ta bi ta susuce, domin dai ba ƙaramin so take mar ba. Abba mutum ne mai son 'ya'ya, ko da yake ba shi kaɗai ba, mu dukkaninmu haka muke da son 'ya'ya. Zumuncin familin ɗinmu yana da ƙarfi sosai, ba ma wasa da sada zumunci ko kaɗan. Cikin ikon Allah Maryam ta samu ciki, kowa ya hau murna, musamman ma amminmu, grandma ɗinmu kenan. Da yake Maryam mutuniyar ta ce, tana son ta sosai kasancewar ta 'yar yayanta Modibbo. Haihuwa ta farko Maryam ta haifo kyakkyawan ɗanta, santalelin yaro, ya ci sunan Ishak, wato General Ishak. Daga shi kuma sai Abbas, wanda yanzu yake riƙe da mukamin Colonel General. Daga Abbas sai Brigadier General Abu Hussein, Abu Haisam. Gashi nan ma zaune kuna ganin shi. Daga shi kuma sai Major General Usman, dukkaninsu tazarar shekara 2 ne a tsakankaninsu su duka. Daga shi ne Maryam ta ɗan huta. Bayan nan ne ma tafiya ta kama su Abba zuwa ƙasar America. An tura su zuwa halartar wani special training na sojoji da za a gudanar da courses na dabarbarun aiki. Hankalin Maryam ba ƙaramin tashi ba a sa'in nan. Jin za a tura mijinta ƙasar Turai, tsoronta kada wata ta gan shi ta liƙe mishi a can, saboda yana da farin jini sosai. Ko a nan in har ya kasance a cikin mutane, nan da can ake da shi. Aiko hakan ce kuma ta faru, domin dai kuwa da zuwan su Abba US, wata zankaɗeɗiyar budurwa kyakkyawar gaske ta ƙillo ido ta gan shi, ta ji cewa duk duniya ba wanda take so sama da shi. Baturiyar ƙasar Amerika sunanta Alexandra, ita ya ce ga Commander in Chief na Armed Forces. Mace mai tsananin ji da kanta kenan, ita tsarin rayuwarta namiji baya gabanta. Idan aka yi mata maganar aure sai ta ce ita jin kanta take yi tamkar namiji, don haka ma ba abin da zai sa mata ya aure, don ta fi ƙarfin ma ta zauna a ƙarƙashin wani. Idan aka yi mata maganar ɗa kuwa sai ta ce ita karenta Tony ya ishe ta rayuwa. Wani jibigegen kare ne wanda mata raine shi tun yana nan jinjiri har ma ya fara tsufa. Abba shine namiji na farko ɗaya da ya ƙara karyar mata da wannan ƙuduri nata. At first sight ta ji duk duniya ba wanda ya mata sai shi. Kuma gaban gaban gadan-gadan ta ji tana son shi ta aure shi. Iyayenta sun so su dakatar da shi fa, su dakatar da ita daga haka, amma da yake su in yaro ya wuce shekaru 18 yana da ‘yanci, ba wanda ya isa ya kama shi ko kuma ya hana shi yin abin da yake so. Har shari'a za a iya yi da shi ko kuma da iyayensa in sun takura masa. Hakan yasa suka ƙyale Alexandra ta aure Abba ba tare da sanin family ɗinsa ba. Shi kuma soyayya ta rufe masa ido, baya ganin kowa in ba ita ba. Dama fa su akwai iya tarairaya, ga ɗaukar wanka da jan hankali, ba a magana. A nan Los Angeles, California suke zama a katafaren gidanta. Nata na kanta, da yake ita ma fa ta tara kuma fa ta fito daga babban gida, kuma ita ma soja ce, tana riƙe da muƙamin Major General. Sun sha soyayya kamar Romeo da Juliet. A can kuwa Naija sun yi mamakin jimawan Abba a Nan America. Ganin sauran da aka tura US tare da shi duk sun dawo gida, sai shi kaɗai shine bai dawo ba. Ga Maryam da ƙaramin ciki, kullum cikin zulumi take akan mijin nata. Time ɗin da ya shirya dawowa Najeriya, wanda ya sha wahala kafin nan Alexandra ta amince cewa za ta biyo shi na wucin gadi su zo gida su koma. Aiko lokacin sun ga tashin hankali. Ganin Abba ya dawo da mata jinsin Turawa, ran mahaifiyarmu ba ƙaramin ɓaci yayi ba, saboda ta tsani jinsin Turawa, saboda ta san cewa ba sa da kunya, fitsararru ne. An tada tarzoma a lokacin, gaba ɗaya danginmu suka yi masa ca akan Alexandra. Amma abun mamaki, mahaifinmu Salahuddin ya amince masa, kuma ma ya tsawatar da kowa a kanta, ya hana kowa ma ya sa baki akan Alexandra. Haka ma yayan mahaifinmu Modibbo ya tsawatar mata akan ta ja bakinta ta yi shiru. Haka kowa ya zuba ma sarautar Allah ido, babu mai cewa komai. A katafaren gidansa da ke nan Abuja suke zaune, ya ware mata wani pad na daban, na Maryam ma da 'ya'yanta daban. Kowa baya shiga harkar kowa, ba wanda ya shiga kuma ba wanda ma zai shiga harkar ɗan uwansa. San ma Maryam ba ta kishi da Alexandra, ta fi son ma su samu zaman lafiya tsakankanin su. Amma ita Alexandra kishin Maryam take yi, kuma tana jin ta tsane ta. Ba komai ya ja hakan ba face sanin cewa su ba a yi musu kishiya, ba sa zama da kishiya. Cikin rashin sani sai ga ciki a jikin Alexandra, wanda ya tayar mata da hankali saboda tana shan maganin hana ɗaukar ciki, don ita ba ta buƙatar 'ya'ya a rayuwarta. Ta yi ta faman kiciciniyar cire cikin, hankalin Abba ya tashi. Fada sosai suka yi a lokacin, ya sha wahala saboda sai da ma ta kai ga harkan sanda ta kai har ma yana sa mata gwiwansa a ƙasa, yana roƙonta akan kar ta cire masa ciki, yana son ta haihu da shi. Da ƙyar dai ta amince bisa sharaɗin in ta haihu ba ita za ta shayar da yaron ba, kuma ma a Najeriya za ta ba a Najeriya za ta haife shi ba. Ta fi so ta je can ƙasarsu saboda ta fi yarda da likitocinsu, kada a kashe ta tsoron mutuwa gare ta. Haka ta mai da Abba kamar wani ɗan aikinta, da matsayinsa da komai haka zai zauna yana yi mata aiki, yana mata komai da komai da take so. Shi duk abin da ya sanya ta, ya san ma tana so ko ta sanya shi, za ta yi duk abin da za ta yi domin ta kalli ya yi mata. Ita dai kan Maryam ba ta cewa komai, bin su kawai take yi da ido. Hankalinta kwance saboda yanzu Abba yana tsananin son ta, baya wulaƙanta ta, bai kuma canza mata ba. Sabanin wasu mazan da zaka gani daga inda suke yi sabuwar, daga lokacin da suka yi sabuwar amarya, to fa ita wancan ta zama expire product. Domin dai duk abin da ya kasance ta zama nata ta ɓangaren shi kenan, an gama da shi. Wata rana yana zaune ɗakinsa sai ga Alexandra ta shigo da ƙaton cikinta tana tura shi a gaba. Hannunta ɗauke da farar takarda da wani rubutu a jiki wanda aka rubuta da harshen Spanish. Ta miƙa masa takarda da biro ɗin, ta ce ya sa hannu. Gudu rigima ya sa bai tambaye ta takardar ta mecece ba, kawai da ya rafka signature ɗinsa a jiki tare da miƙa mata. Ta yi murmushi ta karɓa. Ana nan lokacin haihuwarta ya yi. Abba da kanshi ya kai ta iyafar kamar yadda ya mata alkawari, kuma ya cika mata. Cikin sa'a Alexandra ta haifi santalelen yaronta na farko wanda ya gigita kowa, kyakkyawan gaske mai matuƙar ɗaukar ido. Komai nashi na mahaifiyarsa ne ya ɗauko, hatta launin idanuwanta blue eyes. Ta jima a US kafin nan ta zo Najeriya domin dai ta gwada musu bebinta. Ai kuwa nan fa dangi suka susuce a kan shi, amma ta hana kowa ma ya taɓa mata yaronta. Iya kallo daga nesa. Jinsa take tamkar gold, ko da yake darajarsa ma ta fi darajar zinari a wurin iyayensa. Abba ya yi mamakin ganin tana shayar da yaron da kanta, bayan ita da kanta ta ce a nemi mai raino don ma ba za ta shayar da shi nono ba in ya zo duniya. Da alamar soyayyen yaron ce ma ta kama ta. A lokacin ita ma Maryam ta haifi ɗanta, yaronta kyakkyawan gaske wanda duk cikin 'ya'yanta ma babu mai kyansa. Farin jini a wurin Abba ba a magana. A lokacin ya ma rasa ma inda zai tsoma kanshi tsabagen jin daɗi saboda ƙaunar yaran nashi da aka haifa masa a tare. Babban tashin hankalin shine Alexandra ta taɓa ta tada balli akan cewa yaronta addininta zai biyo, kuma ma ta sanya masa suna Alex. Nan fa hankalinmu ya tashi, kowa ya harzuka kan lamarin. Ran Abba ya ɓaci sosai kamar ma ya yi ihu. A ƙarshe da ya takura mata akan cewa shi fa yaronsa addininsa zai biyo, sai ta ɗauko masa wannan takarda da ya sa hannu a jiki wanda aka yi rubutu a jikinta da harshen Spanish ta nuna masa. Cikin rashin sanin ma'anar hakan ya ce, "Me wannan ke nufi?" Dariya ta yi masa tare da cewa, "Wannan takarda ce ta yarjejeniya da ke nuna cewa ka amince ‘ya'yana su bi addinina. In har ma ka Ka matsa min za mu shiga court ne a yi shari'a. Kuma ma kada ma kai tunanin ma za ka iya ɗauke takardar nan, domin dai akwai kofi ɗinta a wurina, ba ɗaya ba, signature ɗinka ne a jiki. Hankalin Abba fa ya tashi, bai taɓa dana sanin auren Alexandra ba sai a lokacin, domin dai ta kai ƙarshe. Ashe wayo ma ta yi masa, ta san ma hakan zai faru, shi yasa ma ta yi rubutu da harshen Spanish. Shi kuma gudun rigima ma yasa bai tambayi menene fassarar abun da aka rubuta a jiki ba, kawai ya sanya mata hannu a cikin takarda. Ya so ya tada balle akan komai, ko ma mai zai faru sai dai ya faru. Amma Maryam ta dakatar da shi, ta kwantar mishi da hankali, ta nuna masa cewa in ya bi komai a sannu, wata rana ita da kanta za ta canza. Canjin da har yau ma muke jira, amma alhamdulillah an dai samu ci gaba kaɗan. Ba kowa bane wannan yaro da ake tada jijiyoyin wuya a kan shi face Surgeon General Rafayat, wato babban yaya. Tun yana jinjiri, yana jariri, bai taɓa kuka da hawaye ba. Kuma likitoci sun tabbatar da cewa lafiyarsa garas, amma mominsa har ƙasar waje ta fidda shi aka ƙara duba shi aka tabbatar mata da lafiyarsa sannan ta yarda. A lokacin da yana yaro ya yi tashin ƙiuya, ya tsani baƙar fata, in dai launin fatar ka ba fara ba ce irin ta mahaifiyarsa to fa kun raba jiha, domin wallahi ko kallonsa ka yi zai gudu. Duk bala'inka baka ɗaukarsa, hatta mahaifiyarsa da ke matuƙar son shi bai yadda ma da shi, hatta mahaifin shi da ke matuƙar son shi baya yarda da shi, duk da hasken fatar abban nashi. Tsakankanin su sai dai kallo daga nesa, sai kuma ma in yana bacci uban ya lallaba ya je ya zuba mashi ido ya ta kallon shi. Shi kuma yaron da Maryam ta haifa ba kowa bane face Marshal Umar, tazarar satuttuka ne a tsakankaninsa da Rafayat. Tun suna yara Umar ke son wasa da Rafayat, amma bai yarda da shi ba, duk da kasancewar Umar fari ne sosai kamar ma Balarabe, ya biyo mahaifiyarsa Maryam Bafulatana. Gashi shi ma Rafayat ɗin yana son Umar, amma tsakankanin su sai dai fa daga nesa a rinka jefawa juna murmushi. Daga ya kalle shi zai rinka dariya. Da ya ƙara wayo hankali ya fara shigarsa, wata iriyar shakuwa ce ta shiga tsakankaninsa da Umar, duk da momin shi ba ta so yana hulɗa da su. Kai har ta kai ga idan ma dare ya yi sai ya saci hanya daga bedroom ɗinsa zuwa nasu, ya haye saman gadonsu wurin Umar ya kwanta kusa da shi. Shi ma Umar ɗin har ya gane idan dare ya yi ya zauna ya ƙi bacci, ya yi ta zaman jiran Rafayat har sai ya zo sannan su kwanta tare su yi bacci. Maryam kaɗai ce ta lura da hakan, ita dai babu ruwanta, tana son Rafayat, tana jinsa kamar ma ɗan cikinta da ta haifa. Haka za ta je ta yi musu addu'a, ta shafa musu kawunansu su yi bacci. Ranar da Alexandra ta gane hakan akan idonta, ta ga Rafayat ya shiga ɗakin su Umar tsakiyar dare. Aikowa shigarin ranar ta rinka zabga masifa har sai da makowa ya gaji. Bayan wannan lokaci Maryam ta ci gaba da haihuwa, inda ta sake haihuwan ɗa namiji again wanda ya ci sunan shi Najib. Ga nan kuma kowa na kallon shi, wato Kaftin Najib shine wannan ɗan. Daga shi kuma sai Kanar Yusuf, shi ma gashi nan zaune. Daga Yusuf kuwa sai Commander Harun. Daga Harun sai Captain Adams. Daga Adams sai Khalid, daga shi kuma sai Jabir da Irfan. Haka ta haife su, daga nan ne ma ta dakata da haihuwa. A ɓangaren Alexandra kuwa shiru, saboda ta ce ta kammala nata. Abba na jin baƙin ciki, musamman ma in ya ga 'ya'yansa za su je masallaci sun haɗu su duka, amma babu Rafayat a cikinsu. Ya so ya sake ya sake ta. Ya so ya sake tada ɓalli akan yaron saboda yana da hanyar da zai ƙwaci kayansa daga faɗawa halaka, amma mahaifiyarsa ta yi masa tatas akan cewa lokacin da ya auro ta da waye shawara, ta ja masa kunne akan cewa kada ya kuskure ya ƙara tankawa akan Alexandra. A dolen shi da ya ja bakinsa ya shiru bisa umarnin mahaifiyarsa. A ƙarshe ya koma yana nuna mata soyayya don ya ja hankalinta, ya rinka bin su sau da ƙafa. Dalilin komawar Rafayat US da zama ba kowa bane face wannan mahaifiyarsa Mr. Donald. Mugun son Rafayat yake kamar mahauka, duk weekends sai ya zo Najeriya don kawai dai ya gan shi. Kai daga baya ma sai ya kai sau uku yake zuwa a week, san ma baya gajiya da zarya daga US zuwa Najeriya. Ranan Abba ya yi matuƙar ransa ya matuƙar ɓacin. Har dai wata rana ya tambayi Donald ya ce masa wai shi bai da 'ya'ya ne? Da buɗan bakinsa sai cewa shi ya riga da ya filan 'ya'ya biyu yake so a rayuwarsa, yanzu ya samu 'ya'yan kuma ma dukkaninsu mata ne guda biyun. Abba tamkar ya shaƙe shi haka yake ji, wato tunda dai ya samu biyun duk mata, shi yasa ma ya dakata bayan ya san cewa yana son ɗa namiji. Bayan da Abba ya iya haka ya zuba ma sarautar Allah ido, haka Donald ɗin zai zo ya yi ta kashe ma Rafayat ɗin kuɗi shi da Umar kamar hauka baya gajiya.
Kullum aikinsa kenan. Bayan wannan kuma Abba ya je yana son ma ya sake samun karuwa da Alexandra. Ya je cikin salama ya lallama ya yi mata magana, sai ga ma tana ta dariya, abun ya ɗaure masa kai. Gyaran murya ta yi tare da cewa, "Na amince zan sake haifa maka 'ya'ya uku, amma bisa sharaɗin cewa za ka amince Alex ya koma wurin ɗan uwana Donald da zama gaba ɗaya, don na fi yadda da ya zauna a can saboda zai fi samun tarbiyya, zai wata ya samu rayuwar 'yanci." Kai tsaye Abba ya ce ya amince. Dalili kuwa shine ya gaji da ganin Rafayat ba sallah yake ba, babu sallah ba salati ba karatun Alkur'ani. Gwara ma ya nesa da shi, zai fi samun salama, ya ma tafi da yaron tun da za a haifi wani. Amma shi ma ya ce yana da sharaɗi guda ɗaya, ta ce tana sauraron shi. Abba ya ce yaran da za ta haifa mishi dole su bi addinin shi wannan karan. Ba ta yi masa gardama ba, ta ce ta amince. A wannan lokacin Alexandra ta ajiye aikinta gaba ɗaya saboda ta mallaki komai da take buƙata a yanzu. Ta yi mai isarta, yanzu lokacin hutun rayuwa ne kawai a cewarta, ba wai lokacin aiki ba. A nan ne kuma cikin ikon Allah ta samu ciki, a inda ta haifi twins tagwaye, wato Ayyan da Jahan. Kyawawan gaske, Allah ya zuba musu kyau. Abba ya yi farin ciki sosai da aka tashi sa musu suna akan Alexandra ta ce zaɓi na wurinta, saboda a yarjejeniyarsu bai ce zai sa ma yaransa suna da kanshi ba, don haka ta sanya wa Ayyan John, Jahan kuma James. Kowa ya zuba mata ido. Daga su kuma ta ƙara samun ciki inda ta haifi Pawan, shi ma tamkar sauran wurin kyau ba a magana. Kyakkyawan gaske, farisol da shi, a inda ta sanya mishi suna Michael. Nan ma kowa ya zuba mata ido. Bayan shi ne ta dakata da haihuwa gaba ɗaya. Nan fa Abba ya yi rigima, ya sa rigima cewa haihuwa uku ta ce za ta yi masa. Ita kuma ta ce ai in ya lissafa da twins ɗaya da Pawan ai uku kenan ko, ba dole ma sai ta yi ciki so uku ba. Allah da ya kawo mata cikin cikin sauƙi. Rigima ta balle a tsakankanin su. Daga ƙarshe ma Abba ya ga babu riba, sai ya koma yana lallashin ta akan ta taimaka masa ta haifa masa last born. A lokacin Maryam tana ɗauke da cikin autanta na ƙarshe, wanda a wurin haihuwarsa ne ma ta rasa rayuwarta, ba kowa ba ne face Talal. Anti Azima ta faɗi haka ne tana nuna shi, jikinsa ya yi mugun sanyi, tuni hawaye sun zubo masa, haka sauran ma duk jikinsu ya mutu. Ita kuwa Alexandra da ƙyar dai Abba ya samu ma ta haifa masa last born ɗinsa, wanda ya tafi da zuciyar kowa da irin kyawunsa, shi na musamman ne, kowa rububinsa yake, tun yana yaro yake fama da asma. Ko ban faɗa ba kun san ko wane ne, mahaifiyarsa ta sa mishi suna Romeo, a inda mu kuma muke kiran shi da Junaid. An sha wahala sosai kafin Alexandra ta karɓi musulunci, a inda sunanta ya canza daga Alexandra zuwa Fatima. Kowa ya yi tunanin cewa ta yi imani da Allah ne, ashe ita ba da sarranta ba ne ta karɓi addini, takurawa Abba ce. Dalilin barin Alexandra Najeriya tsakankaninta da mahaifiyarmu ne ba sa shiri. Hajiyarmu ta tsane ta ba don komai ba sai don yadda ma take wahalar mata da ɗanta. Duk in ta zo Abuja gidan Abba sai sun yi cece kuce. Tun daga ranar da hajiyarmu ta buɗe baki ta ce ma Alexandra musuluncinta ba karɓaɓɓe ba ne, ta musulunta kuma banza ne, domin dai kotu ma ko ta mutu ma wuta za ta shiga. Ran Fatima ya ɓaci sosai jin wannan maganar, hakan yasa ta koma addinin ta kai tsaye. Shi yasa ma ba a so in mutum ya shiryu a rinka kyamarsa ko kuma ana goranta masa, saboda gudun irin hakan yanzu gashi nan ta koma yar gidan jiya. A ƙarshe da hajiyar mun ta tsananta mata da baƙaƙen maganganu, ranta ya ɓaci sosai. Wannan shine silar da Fatima ta koma ƙasar Australia da zama wurin dangin mahaifiyarta can a Sydney. Babban tashin hankali ma ta bar masa jinjiri yaro ba tare da idasa shayar da shi da ta yi ba. Junaid ya ga rayuwa, na so na ɗauke shi amma Azmi ta nuna cewa tana so ta shayar da shi da kanta. Shi ya sa ma na bar mata saboda ni ma ina shayar da Talal da mahaifiyarsa ta bari. Rafaid ya musulunta ne a sanadiyar Umar, saboda duk ƙarshen wata Donald yana kawo sa su gaisa da mahaifinsa. A haka ma a haka har suka ja ra'ayinsa, duk da an sha wuya kafin nan aka samu ya karɓa. Abba ya ji daɗi sosai a lokacin, shi ma kuma Donald ɗin ya yi wa Abban alƙawari cewa ba zai taɓa takura wa Rafayet akan addininsa ba. Zai ba shi ƙwarin gwiwa duk da kasancewar shi mabiyin addinin Catholic. A lokacin Abba ya haɗa Rafayet da Umar tare da damƙawa Donald, ba don komai ba sai don kukan da yake yi mishi akan yana son ya zauna kusa da ɗan uwan shi. Sun shaƙu sosai, duk in za su rabu sai sun yi zazzaɓin rashin junansu. Zazzaɓi fa tamkar wanda jini ne ake rabawa. Sannan kuma haɗa Umar da Rafayet ba ƙaramin ci gaba muka gani ba, domin dai shi ke juya Rafayet, ya ja ra'ayinsa sosai akan musulunci, yana ƙara wutar Nutsar da shi a cikin addinin Musulunci, yana tunatar da shi akan ibadarsa da kuma ma addininsa. Da haka aka samu Rafait har ya sauke Alkur'ani mai girma a shekarar da ya musulunta. Kowa ya yi mamakin hakan, duk da mun san cewa shi na musamman ne, lu'u-lu'u ne. Mr. Donald ya yi bajinta, domin dai har yau muna ƙara jinjina masa kuma muna yi masa addu'ar Allah ya sa ya musulunta da shi da ‘'yar uwarsa Fatima, domin shi ya yi ɗawainiyar su Rafahayar da Marshal Umar har ma suka kai wannan matsayi da suke a yanzu wanda duniya ta san da zamansu. Kuma shi da kansa ya sama musu malamin addini wanda ke koyar da su littattafan addini tun suna yaransu. Tun wannan lokacin Fatima bata ƙara taka Najeriya ba, sai dai duk mai son ganin ta ya je can inda take. Wannan shine takaitaccen labarin gidan Abban Sojoji. Allah ya sa an fahimta. Jinjina jinjina kai anti Babba ta yi tare da cewa Allah ya ji kan surukata, ya haskaka kabarinta, ya sa aljanna ce makomarta, da dukkanin waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Sannan ta ƙara da cewa muna yi ma Fatima addu'ar Allah ya shirye ta, ya sa ta gane gaskiya ɗaya ce, ya ba ta ikon musulunta da ita da ɗan uwanta Donald. Jikinsu twins da Pawan ya yi mugun sanyi, ta ji tashi suka yi cikin wani irin yanayi za su shiga ciki. General Ishak ya ce, "Kai, ina zuwa? Maza ku dawo ku zauna. Kuka yana magani ne?" Eh, kuka baya magani. Kuka baya maganin komai, sai ma ya ƙara damuwa. Yanzu da kankaninku da mahaifiyarku addu'a ce kawai. That's the only solution. Allah ya sa Fatima za ta musulunta. Ai ba wanda ma isa ya hana hakan in Allah ya kaddara. Ko akwai? Ku daina kuka. Cikin shekar kuka Pawan ya ce, "Idan mata mutu ba tare da ta karɓi addinin Musulunci ba, azabar Allah za ta tabbata a kanta ne, kuma wuta za ta shiga. A duk lokacin da na tuna wannan ina jin kunci a cikin raina." Ayyan ma ya ce, "Abba bai kyauta mana ba, kullum cikin zulumin makomar mahaifiyarmu muke." Jan ya ce, "Kuma ba ta son mu, ta kama hanya ta yi tafiyarta, ko waiwayin mu ma ba ta yi. Ita wata irin uwa ce, cikin rashin tausayi ta tafi ta bar ƙaninmu shi da bai ma mallaki hankalin kansa ba. Da tun farko Abba ya zaɓa mana uwa ta gari, mun yi rayuwarmu cikin salama, da yanzu labarin ba haka za ta kasance ba. Ko da na sake jin wani daga cikinku ya yi magana ko? Ku koma ku zauna. Ko babu komai ai kuna da mu. Wani irin gata ne ma ba mu nuna muku ba? Mu fa jini ɗaya ne, babu wani bambanci a tsakankaninmu. Ku kun kasance jinin da ke yawo a jikinmu. Kasancewar ku farar fata ba hakan yana nufin ku kun fita daban a cikinmu ba. Kuma dan mahaifiyarku ta tafi ta bar ku ba hakan yana nufin kun rasa wani sashi na jin daɗin rayuwarku ba ne. Da ranmu da lafiyarmu ba za mu taɓa bari hawaye ɗaya daga cikinku ya zuba a ƙasa ba. Allah ya riga ya haɗa, kuma ma ba wanda ya isa ya raba. Na san cewa abin da Amin take yi muku ba kwa jin daɗinsa, shine abin da ya sa ma kuke jin kanku daban ko? To ina so ku san cewa zumunci a tsakankaninmu yanzu ya soma." Wannan magana ta yayansu Ishaq ya sa su jin wani sanyi a ransu, har ma suka samu ƙwarin gwiwar komawa, suka samu wuri suka yi zaman su. Suna cikin wannan zaman motoci suka soma an tayowa cikin gidan da gudu-gudun gaske da wata iriyar jiniya. Amma wannan alama ne da ke nuna cewa Salahuddin Hussein ne ya dawo, wato Chief of Army Staff. Farin ciki a wurinsu ba a magana, abbansu, jigon rayuwarsu, backbone ɗinsu ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Lokaci guda hayaniya ta kacame a gidan, manyan mutane da suka zo tarbarsa ba adadi. Sai faman marhaban lale ake yi, gidan ya cika fam da manyan mutane, ko ina ya ɗau ya cika da mutane. Su Azmi da Chief Ummu da Momi na sai faman kai komo suke yi wurin rarraba musu abun sha. Abban nasu ba ƙaramin daɗi ya ji ba lokacin da ya ga wannan Warrior Soldiers ɗinsa cikin ƙoshin lafiya. Murna a gunsa ba a magana, sai dai kan har yanzu bai ga sanyin idaniyarsa ba, gashi ma ya matsu da ya gansu. Duk da ɗumbin mutanen da ke kansa, hakan ma bai hana shi ambaton sunan Junaid ba. Da ƙyar dai mutane suka lafa har ma Abban ya samu damar shiga haɗaɗɗen bedroom ɗinsa. Wanka ya shiga, bayan ya fito ne ya kimtsa cikin jallabiya fara, kallon kan shi a cikin dressing mirror, murmushi ya sakarwa kansa tare da cewa "Abban sojoji." A fili yayi maganar, ba ma ya ɓoye ta bane. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafin nan na gaba, wato littafin da kuke ji, littafin Abban Sojoji kenan, littafi na 15. A littafin da ya gabata kun dai a littafin da zai gabato nan gaba kun dai ji inda za mu dakata, to za mu ɗaura daga nan ɗin, ku riƙe kar ku manta.